Assalamu alaikum jama'a, barkanku da sake dawowa sabon bidiyo na. Idan baƙi ne ku, sannunku da zuwa, kuma sunana Maryam Mustapha. Idan kun saba kallon videos ina, barkanku da dawowa. A yau, kamar yadda na yi alkawari, zan nuna muku abubuwan da suke sa bakin mutum ya yi pink, especially yanzu lokacin sanyi, da kuma yadda za ku gyara bakinku ya daina wannan farfashewar ko kuma ya dinga tsatsagewa. Insha Allahu zan muku explaining ɗin komai da komai dalla-dalla. Don haka idan kuna so ku gane komai da komai, sai kun tsaya kun kalli bidiyon daga farko har zuwa ƙarshe, yanda ba za ku yi missing ɗin wani bayani ba. Don Allah kada a manta a danna subscribe idan ba ku riga kun yi subscribing ba. Ku dinga yawan danna min like saboda yana ƙara min ƙarfin gwiwa gurin kawo muku sababbin videos masu armashi. Kuma a yi comment saboda shi ma yana ƙara min ƙarfin gwiwa. Ina muku godiya ga addu'o'inku da kuma support da kuke bani. Don haka bari mu je cikin wannan video. Abubuwan da suke sa za ku ga wasu leɓensu yana yin baƙi, baya yin pink. Za ku gani ma in kun lura lips ina pink ne. Duk da dai ni ba wani abu nake mishi ba, ba ko da yaushe nake yi ba, amma dai lips ina dama ni naturally pink ne, ba wani abu nake sa mishi ba. Ba a son ku dinga saka abubuwa masu chemicals a leɓen ku sabida zai iya lalata muku leɓe kuma ja muku matsalar da ake kira lip sores, da za ku gani kamar makero a jikin leɓe, ko kuma ku ga yana sa muku abin da ake ce ma dartsa. Za ku ga nan gefen bakin mutum ya wani faffashe ko ya wannan. So zan ba ku shawara, idan za ku yi amfani da abubuwan da za su gyara muku leɓe wanda zan muku bayani yanzu, kada ku yi amfani da mai chemicals. Duk abin da zan faɗa yanzu natural abubuwa ne da za ki iya haɗawa a gida kina zaune ba tare da kin fita kin je shago kin siya ba. Abubuwan da suke jawowa ki ga lips ɗinki ya yi baƙi, ko da baki da pink lips kuma ko da baki da baƙin leɓe, za ki ga leɓen ki yayi baƙi. Akwai dehydration, wato rashin shan ruwa, ƙarancin shan ruwa. Ƙarancin shan ruwa yana jawowa leɓen mutum yayi baƙi. Kuma skin, in kuka sha ruwa ai har da skin yake feeding, wato ita kanta fatar ku tana absorbing ɗin wannan ruwan. To idan especially masu dry skin, yanda za ku ga ko da yaushe fatar su a bushe, su ma idan ba sa yawan shan ruwa za ku ga fatar su tana yawan kakkatsewa, especially yanzu lokacin sanyi. So zan ba da shawara, ba ma fatar leɓe kaɗai ba, har da fatar jiki, a dinga yawanta shan ruwa, especially yanzu lokacin sanyi, kuma a yawanta moisturizing ɗin jiki, ba ma fatar leɓe kaɗai ba, har da jiki. Ya zamana ba kya barin fatar ki tana bushewa, saboda the moment kike barin fatar ki tana bushewa, za ki ga ta fara daddarewa, tana kakkatsewa. Sannan duk da dai ba dai shi zan yi ba, amma dai bari dai kawai in faɗa. Yawan amfani da ruwa mai mugun zafi gurin yin wanka yana ja waskane ko a fuska ko a hannu ko a ƙafa, ko a dai jiki dai gaba ɗaya. So I avoiding ɗin amfani da ruwa mai mugun zafi sosai. Sannan back to wannan leɓen, shi kuma lifestyle habits. Wasu lifestyle ɗinsu, yanda wato suke gudanar da al'amurorin rayuwansu, za ku ga sai a hankali. Wasu suna shaye-shaye, yake shaye-shaye, kana kallon leɓen shi zaka gane cewa yana shaye-shaye, saboda za ku ga yayi baƙi, yayi wani iri, like kamar kwata, you understand? So lifestyle habits ma yana jawo wa leɓen mutum ya canza kala. Kuma yawan amfani da abubuwan leɓe, ko su jan baki, ko irin su lip balm ɗin nan da ake siyarwa ana cewa yana mayar da leɓe pink, ko kuma wasu abubuwa da suke da heavy chemicals. Ba a son ko da yaushe ki yawaita saka jan baki, ko da yaushe ki dinga saka jan baki, shi iya affecting ɗin leɓen ki. Ki bari sai za ki kwalliya ko from time to time idan za ki fita, ba dai kullum ko kuma ko da yaushe ba. Sai abin da ake ce ma hyperpigmentation, wato wani sassan jikin mutum da yake yin baƙi ko yayi duhu. Idan kun lura za ku gani ma ina da shi nan ɗin idona, ina da hyperpigmentation, amma bani da shi a leɓena. Nan ɗin idona za ku ga yayi baƙi, wato abin da ake cewa dark circles. Ba abin da ban mishi ba, amma har yanzu bai tafi ba, saboda an ce min stress ne, rashin samun isasshen bacci da sauransu da shi yake jawowa. To yanda ake hyperpigmentation a saman ido, wato sassan wani ɓarin jiki yayi baƙi, shi ma ana iya samun shi a leɓe. Kuma wannan Kamar zan iya cewa ana samun shi maybe wasu gado ne, wasu kuma kawai tashi suka yi suka tsinci kansu a haka. Kuma yawan shiga rana, idan kina yawan shiga rana to dole leɓenki zai yi duhu, don haka a kiyaye shiga rana. Sannan kuma masu sikila, za ku ga yawancin masu sikila suna da baƙin leɓe. To in dai mutum gaskiya yana da anemia, wato sickle cell anemia, sikila kenan, gaskiya leɓen shi zai yi duhu shi ma sosai. Sannan kuma sai shan irin su coffee da kuma abubuwan da suke da caffeine a ciki. Ban san sunan caffeine da Hausa ba, amma abubuwan da suke da caffeine, wato caffeinated beverages ko kuma caffeinated drinks, su ma suna jawowa, irin su coffee kenan. Su ma suna jawowa leɓen mutum yayi baƙi. Yau gaskiya bayanai za su fi koyarwa yawa, saboda a cikin bayanan ne za ku tsitsinci abubuwan da ya kamata ku yi. Farko da za mu je ga shi yanzu shine zan muku bayani, duk da dai bani da ingredients ɗin gaba ɗaya, kuma ko da ina da ingredients ɗin gaba ɗaya ba zai yiwu in sa su lokaci guda a leɓena ba. So sai na ɗauki guda ɗaya wanda nake da shi zan nuna muku yanda ake yi, amma sai na gama muku bayanin yanda sauran suke sannan sai in je sai in nuna muku. Akwai abin da ake ce ma pomegranate, ban san ko kun san shi ba, amma zan saka hoton shi a jikin screen ku gani, da shi da madara. Ana amfani da su ne idan kika markaɗa pomegranate ɗinki, sannan idan kika markaɗa shi sai ki tace shi. In kuma kin markaɗa shi da yawa ya zamanto cewa ba shi da pulp, wato wannan abin da ake samu idan an markaɗa abu wanda sai ki tace ki samu pure ruwanki. Idan ya miki pulp to ba sai kin tace sannan sai ki zuba madara. Idan kika zuba madara a ciki sai ki shafa a leɓenki, kina yi kina massaging ɗin leɓenki. Sannan sai in kika gama massaging ɗin leɓenki for at least minti 1, sannan sai ki bar shi ya minti 15, kafin nan za ki ga ya bushe. Idan ya bushe sai ki sa ruwa ki wanke. Pomegranate za ku gan shi ja ne, like yana da wannan kalar ta ja. So wannan kalar ta ja ce za ta taimaka gurin fitar da kalar leɓen ya koma pink. Sannan madara ita ma sinadari ce da take taimakawa fata gurin sawa ta yi kyau kuma ta ba da abin da ake so. Kuna son ku ga lips ɗinku, wato leɓenku yayi pink sosai, idan kuka yi amfani da pomegranate da madara, sai kun dinga shafa shi aƙalla ba a ƙasar ba kullum sau ɗaya na wata ɗaya, sannan za ku fara ganin canji. Don haka sai an daure, kuma abubuwa masu kyau dama ba sa zuwa da sauƙi. Sannan za mu tafi abu na biyu shine raspberry, zuma da aloe vera. Raspberry ba kowa ne yake samun shi ba sai a irin departmental stores kamar irin su Shoprite ko kuma Jifatu idan a Kano kuke, because ni a Kano nake, ko kuma irin su Sahad haka supermarkets ko kuma departmental stores shine ake samun shi. Idan ma ba za ki samu raspberry ba, za ki iya samun strawberry. Duk kalolinsu na alamar ja ne, duk za su yi miki aiki ɗaya. Sannan sai ki samu aloe vera ɗinki, sai ki samu zuma. Su wannan berries ɗin, ko raspberry ko strawberry, yana da vitamins ɗin da suke sa su ya zaunar da fata ta kyau, especially fatan leɓe wacce ba ta da ƙwari sosai. Yana wannan vitamins ɗin suna taimakawa leɓen gurin fito da shi ya zauna kuma yayi kyau ba tare da ya lalace ko fatar gurin ta samu matsala ba. Su wa'annan berries ɗin su ne suke taimakawa gurin mayar da baƙin leɓe ko kuma leɓen da ba pink ba zuwa pink. Ita kuma zuma sinadari ce da take moisturizing ɗin fata naturally. Moisturizing shine zamar da fata ba a bushe ba, ko da yaushe ya zamana akwai maiƙo a jikinta yanda ba za ta dare ba ko ta fashe. Aloe vera sinadari ne da yake taimakawa gurin fito da sababbin cells na jikin fata, yake sa sabuwar fata ta fito. So idan kuka haɗa zuma, aloe vera da raspberry ko strawberry kuka shafa a leɓenku, zai taimaka muku sosai. Ki ɗau aloe vera spoon ɗaya, to shi ma raspberry ko strawberry spoon ɗaya zaki sa bayan kin markaɗa shi kin matse ruwa, sai ki ɗau spoon ɗaya. Ita ma kuma zumar haka. Idan kika tashi sai ki mixing ɗin duka ingredients ɗin guda uku a cikin 'yar container. Idan kika yi mixing ɗinsu gaba ɗaya sai ki shafa a leɓenki. Yi kina massaging, kina yi kina massaging, sannan sai ki bar shi ya minti 20. Idan ya minti 20 sai ki sa ruwa ki wanke. Za ki iya yin shi sau uku a sati ko sau huɗu a sati yanda za ki samu result ɗin da kike so. San yanzu kun gaji da bayanan da nake muku, don haka bari na zo na nuna muku yanda za ku yi ɗaya ingredient ɗin wanda shine zuma da kuma siga.
Zuma da siga su ma idan aka yi mixing ɗinsu suna sa leɓen mutum yayi pink. Yanzu zan nuna muku yanda za ku yi, in ya so sai in koma in ci gaba da bayani kamar yanda ne a baya na sauran ingredients ɗin. Cokalinki na cin abinci, zuma, pure zuma, ba zumar da aka yi ta da siga ba, pure zuma. Za ku ganta tana da duhu sosai. Sannan kuma sai siga. Da farko za ki ɗibi siganki cikin cokali ki zuba a container da kike so ki mixing ɗin lip scrub ɗinki, wato abin da za ki shafa a leɓenki ya pink. Na zuba shi a cikin cokali ɗinki ki mixing. Idan kika yi mixing sosai ya baki abin da ake cewa paste. Wannan mai kaurin shi ake ce ma paste. Ma ya baki paste, dama bakinki kin tabbatar ba a bushe yake ba. So sai ki sa gashi, sai ki ɗebo ɗan daidai misali, sai ki saka a leɓenki haka gashi. Abin da ya sa ni amfani da cokali saboda kun ga za ku daɗe kuna amfani da shi, aƙalla ba a ƙasar ba za ku yi na wata ɗaya. Sannan za ku dinga yin shi kusan in ba ku yi sau uku ba a sati, za ku yi sau huɗu a sati saboda ku samu best result, wato ku samu abin da kuke so. So zan dinga amfani da hannuna, wannan index finger kenan, ban san sunan shi da Hausa ba, wannan yatsan, sai a dinga haka kina yi kina massaging gashi haka. Duk sauran da na yi bayani su ma haka za ku yi musu. Abin da ya sa ba na son ne amfani da komai da komai ne a lokaci ɗaya, shi ya sa ban yi amfani da su ba, na yi muku bayani sannan ne amfani da wannan nake nuna muku yadda za ku yi. Akwai sauran guda biyu da ban yi muku bayanin su ba, su ma duk haka za ku yi da su. Don Allah don Annabi kada a shanye, kada a shanye, kada a shanye, saboda an san zuma tana da zaƙi ga kuma an zo an ƙara mata siga. Don haka don Allah don Annabi a yi a hankali, kada a dinga sha. Ki yi amfani da brown sugar gurin yin wannan, amma idan baki da brown sugar zaki iya amfani da farin siga kamar wanda ne amfani da shi. Brown sugar ya fi white sugar amfani gurin gyara fata da kuma wannan da kuma fitar da kyan fata. Shi yasa za ku ga masu gyaran jiki in za su yi halawa sai sun narka sigan ya koma brown tukunna su yi amfani da shi. Amma ba wai ina nufin a narka siga ya zama brown tukunna a amfani da shi ba, a'a, akwai sigan da za ku gan shi brown ne, ana ce mai brown sugar. Idan za ku yi da shi sai ya fi baku abin da kuke so fiye da farin siga. Abin da yasa ake so ki wannan, abin da yasa ake so ki dinga massaging ɗin leɓen ki bayan kin shafa, sabida idan kika yi zai taimaka wa jinin da yake gurin ya dinga circulating, ya baki kalar da kike so kuma ya saka ya haske sosai. Don haka idan kika yi na minti 1 ya isa. Ki iya barin sa ya minti 15 ko kuma 20, sannan sai ki wanke, ki saka tissue ɗinki ko towel ɗinki ki ɗan yi dabbing a hankali. Yanzu za mu jira ya yi sannan sai mu je mu wanke. To yanzu na jira bayan minti 15 na wanke zuma da sigan da na shafa a leɓe na, sannan yanzu zan je in ɗau man kaɗanya. Wannan man kaɗanyan ba normal man kaɗanya ba ne, whipped man kaɗanya ne. Yana da mugun laushi sosai, za ku gan shi kamar ice cream, yana da mugun laushi sosai. A gurin Twizzles na siya wannan mai turaren wuta. Shi baya kuma wari, baya wannan warin na man kaɗanya. Da haka zan bi na shafa shi a leɓe na. Kun san shi ma man kaɗanya yana taimakawa gurin laushin fata. So ba pink kawai zai yi ba, zai ƙara laushi sosai kamar yadda ake so. Sannan abu na gaba shine beetroot juice. Ana saida na kwalin shi a supermarket, sannan kuma ana saida shi a gurin masu saida vegetables irin masu saida su kabeji, cucumber, green beans da wannan abubuwan. In kuka ce musu beetroot su sun san shi. Gashi nan na nuna muku a screen. Ana haɗin salad shi ma da shi. Ban sani ba ko wasu daga cikin ku suna amfani da shi gurin haɗin salad, amma yana da daɗi sosai da sosai kuma ba shi da irin wannan zaƙin da zai ɓata maka abinci. So za ki iya amfani da beetroot bayan kin yi blending ɗinsa, kin matse ruwan. Iya ruwan shi shi kaɗai ya isa ya sa bakinki yayi pink, yayi kyau kuma ya zauna ya baki kalar da kike so.
Shi yasa za ku ga ko juice ɗinsa kuka sha, za ku ga harshen ku yayi ja sosai da sosai, saboda kun ga kalarsa kala ce ta launin ja. Don haka idan kuna yawan shafa shi a leɓen ku, zai ba ku wannan pink lip. Idan kuma kuna so ya ba ku pink lips da sauri, za ku iya haɗa shi da zuma. Idan kuka yi amfani da cokali ɗaya na juice ɗin beetroot, sannan kuka ɗauko zuma ita ma cokali ɗaya kuka haɗa, sai ku shafa. Za ku batta ne ta kwana da zumar da shi beetroot juice ɗin ya kwana a leɓen ku, ku yi massaging ɗin shi kamar na minti 1, ba wai yayi minti 15 ko 20 a wanke ba, a'a. Barin shi za ku yi ya kwana kamar yadda kike yin lalle. Wasu daga cikin suna yin lalle ya kwana, shi ma haka za ki yi shi, ki sa shi ya kwana. Idan ya kwana, kina tashi kika wanke ma za ki fara ganin effect ɗinsa. Shi wannan ba za ki ɗau wata ɗaya kina yi ba. Ko ya kika yi sati kina yi, kika juri yi kullum ki yi sau ɗaya, ki shafa ki kwana da shi, ki wanke da safe, za ki ga ya baki abin da kike so a cikin sati ɗaya. Sannan abu na gaba shine lemon tsami da siga. Kowa ya san cewa lemon tsami agent ne na saka fari, yana bleaching, lemon tsami na bleaching. So idan kika yi mixing ɗin lemon tsami da siga, kika matse lemon tsamin ki a yar container ki, sannan kika samu sigan ki kika kwaɓa shi tare da shi, shi ma zai taimaka miki idan kina shafawa kina massaging na minti 1, zai taimaka wa lips ɗinki gurin zama pink. Duk wani sassa na jikin bakinki da yake da duhu, wannan lemon tsamin zai taimaka ya sa shi ya haske. Kuka shafa za ku ji fatan leɓen ku tana ɗaɗɗaurewa sosai, saboda kun san lemon tsami yana da high acidity, wato wannan tsamin nashi, wannan gafin tsamin nashi shi zai sa fatar leɓen ku ku ji ta fara kakkamawa. To da ta fara haka, kuka bar shi ya kamar minti 10 zuwa minti 5, sai ku wanke. Sannan kuma shi ba kullum ake yin sa ba, sau ɗaya za ku yi a kwana 3, that is kenan za ku yi sau 2 a sati kenan. Gasawa kullum a leɓenki saboda high acidity na lemon tsami. Sannan sai abu na ƙarshe shine lemon tsami da almond oil. Zan rubuta sunan almond oil ɗin da Hausa a jikin screen. Process ɗaya za ku yi amfani da su gurin shafawa, wato ku dinga massaging ɗin leɓenku da kowanne na minti 1, sannan ku bar shi ya ɗan daɗe kamar minti 10 zuwa 15, maximum 20, sannan kuma ku wanke. Shi ma lemon tsami da almond oil yana taimakawa gurin zamar da leɓe. Shi ma kamar yanda za ku bar na beetroot ɗin nan ya kwana a leɓen ku da zuma, shi ma haka za ku bar shi ma wannan lemon tsamin da almond oil ɗin ya kwana a leɓen ku. Idan ya kwana, da safe sai ku wanke tsawon sati 3 zuwa sati 4. Shi yasa na ce muku na beetroot ɗin nan shine kaɗai za ku iya samun pink lips a sati ɗaya. Sannan kuma ina son ku gwada, idan kun gwada ku mun magana a WhatsApp ka number WhatsApp ina a ƙarshen kowane bidiyo da na yi da handles ina na social media, wato Instagram da Twitter kenan. Don haka ya kamata ku gwada, sannan kuma kowacce ta turo min hoton don na saka wa mutane su gani. Sannan ko kuna yi, akwai abubuwa da za ku dinga kiyayewa. Ku yawaita idan kun shafa, ku yawaita saka yawu kuna ɗan lasar abin da kuka shafa, saboda yawu yana sa leɓe ya bushe. Ko lokacin sanyi idan kika ɗan sa yawunki kika ɗan jiƙa leɓenki, idan ya fara bushewa za ki ga nan da nan ya ƙara bushewa, ya ma fi da bushewa. Don haka a kiyayi amfani da yawu a leɓe, saboda yana ƙara ɓata leɓe, yana kuma ƙara jawowa ya bushe ya faffashe. Kamar yadda na gaya muku a baya, ku yi avoiding, wato ku kiyaye amfani da abubuwan da suke da chemicals a leɓen ku, wato irin abubuwan da ake siyarwa na pink lips ko kuma yawan saka jambaki. Sannan kuma ku kula da jambakunan da kuke sawa, ku tabbatar cewa ba su expire ba kafin ku shafa su. Shi yasa na fi recommending a sai kayan makeup masu kyau wanda suke da ɗan tsada, saboda masu arhan nan su ne yawanci za ku ga an samu expired ko fake. To a cikin irin wannan ne za ku samu wasu sun lalata muku leɓe. Sannan kuma a kwana da jambaki. Kwana da jambaki ko kwana da makeup shi ma yana jawo matsala babba game da fatar ɗan adam. Kuma baƙin leɓe gado ne. So idan naki gado ne, za ki iya gwada wannan remedies ɗin ki gani in za su miki, depending on ya gene ɗinki yake, wato ya wannan ɗinki yake, yanayin wannan ƙarfin abin da kika gado ɗin yake, shine zai taimaka miki. Don haka idan gada kika yi, sai kin gwada za ki gani ko zai fita ko ba zai fita ba, saboda na gado ya fi wahalar fita ya koma pink daga baki. Sannan giya ita ma tana jawowa gurin ƙara sa leɓe yayi baƙi, ko taba ko kuma sauran abubuwan shaye-shaye. To a yanzu ne muka zo ƙarshen wannan bidiyo. Idan kun saurari duk abubuwan da na faɗa.